Alhamdulillahi, mun gama magana da yake dai muna yi ne duk abin a taƙaice makutasirai da ya kamata a ce an ƙara magana akan Lutu ɗin nan an buɗa. To tunda ba buɗa muke ba, to ba buƙatar mu zo da wani littafi na daban wanda ya yi haƙiƙanin kwankwance batun Annabi Lutu ɗin. In Allah ya sa mun sauke inda rai, in mun yi wani kwanas, to ƙila sai mu rinƙa tsayawa muna yin abubuwa, mu feɗe rago har bindi, ko mu ba ma cin biri ko yawa, sai mu feɗe rago har bindi yawa, da sai ya zama tana cewa ana takaitawa ne. To yanzu an kama mana magana Annabi Lutu, almajirin Annabi Ibrahim. Yau haka nake so a dinga riƙe Annabi Lutu, almajirin Annabi Ibrahim salamun alai. To yanzu aka ce wa ila Madiyana, kamar a ce zuwa Kano ko Sokoto, wa ila Sokoto ko wa ila Kano ko wa ila Zaria, allura, ko wa ila Zamfara ko wa ila Yobe, haka dai. To yake cewa da yake lokacin part part ne ɓangarorin. Kaga ai mun ce da Annabi Ibrahim da Annabi Lutu garuruwa ne. Shi yasa ma da suka zo suka ce masa inna muhliku ahli hadhihi alqarya, za mu je mu halakar da mutanen wancan alƙarya. Sai ce kamar lokacin waƙiyar Sokoto, a ce sun zo wajen Ibrahimu na Zaria, suka ce za mu je mu halakar da mutanen wancan alƙarya da suka dami Alƙasim, shine a matsayin kamar Annabi Lutu a wancan lokacin waƙiyar da aka yi. Kuma sai aka yi kwabo da kwabo, ko su ma sana'a Sokotawa sai aka yi a wancan lokacin luwaɗin yana ci. An lura? To shi ne. To saboda haka sai ce mana wa ila Madiyana, su kuma zuwa mutanen Madiyana ba, su ma an tura masa dan uwansu Shu'aibu. An lura? Annabi Shu'aibu. Kaga duk garuruwa ne, kowanne da wakilansa, kuma wakilin ba annabi ne, wakilin Annabi Ibrahimu salamun alai, shi ma annabi ne. Amma duk almajiran ba wanda ya taba cewa da Allah gafara ba na annabi sai Ibrahim shi kadai. Ibrahim ta, an lura? Yawwa, Ibrahim ta, kowanne a annabin ake kiransa, a shi ma Allah ta'ala haka yake ce musu. To yanzu a Madiyana mun tura masa dan uwansu su ma Annabi Shu'aibu, shine ya ce arsalna ila qaumi Madiyana akahum fil qabila, dan uwansa a kabila. A gani ko dan uwansa ne, in Fulani ne ba Fulatani ne, in bare bare ne ba barbare ne, in Yarabawa ne ba Yarabe ne, in shine akahum Shu'aib, dan uwansa Shu'aibu fil qabila, a kabilance. Shine ya ce Shu'aiban yana ke cewa wala yakhba anna tikrar hadhihi alqisas, ina ganin cewa ba zai buya ba, inji mai tafsiri, ba zai bace wa mutum ba, ko hikimar da ta sa ake haka ba ta bace wa mutum ba. Littarkizi fil azhan, jawo hankali ne, a kawo labarin wancan annabi, a kawo batun wannan annabi, a kawo wancan, jawo hankali ne. Yanzu mu kamar da aka ce mana Annabi Lutu almajirin Annabi Ibrahim ne, wakilinsa ne a garin su, yaya kaga ya ja hankalin mu kan wani abu, ce to haka ne, haka ne, to shi kenan. Allura to shine shi ma mai tafi da ya ce littarkizi, ana tattaro hankalin mutane ne. Me yasa ake tattaro a shi hankali din har wala yau? To shine sai yake ce mana abin nan abu yawa, ana tikrar littarkizi azhan, domin a tattaro hankula ne. Wala annal araba, abin da yasa ake ga su Larabawa kanu ya arifuna ba'daha ijmalan, sun san wani ɓangaren wannan kisan da ake kawo a dunkule. Yanzu misali aka ce mana Allah ya tada Dan Fodiyo a Afirka, ya yi tajadidi, ga yanda suka yi da azalaman lokacin su. Allah ta'ala ya tada Imamu Khomeini a Farisa, ga yanda suka yi, ga yanda suka yi, a haka a haka a hankali. To in mutum ya san bai san Dan Fodiyo ba, in can yake ya san Imamu Khomeini, in a can yake, in a nan ne bai san Imamu Khomeini ba, to nan ya san waye Dan Fodiyo kuma ya san yaya akai. To kawo wannan tarihi da ake yi ga masu gwagwarmaya ko wanda suke a raye a duniya, ana kawa ne domin a ɗauki darasi, a jawo hankalinsa, a ce duk sunnar dai ashe duk iri ɗaya ce, duk abin da ake faɗa ɗin nan iri ɗaya ne. Yanzu kaga kadiyar Annabi Lutu jiya, yanda ake tara mutane ba bambanci da yan kidnappers, iri ɗaya, komai da komai, har sabon da suke yi. To kaga tarkizi ne wannan Allah yake yi mana. To sai yake cewa su Larabawan sun san ba'adha, wani ɓangaren, ijmalan, a dunkule, li'anna haula al-umam, domin waɗannan al'ummatai da ake kawo labarin su, sakanu fil jazirati, a jaziratul arabi suka rayu duka gaba ɗayan su, wa hawaliha, da kuma gefanta, ƙauyukanta. A jaziratul arabi ne gaba ɗayan su da hawaliha, da gefe gefanta, kowanne nan wajen ne in ka je za ka sami inda suka rayu. Wa li'anna ahlal kitabi kanu yusaddiquna biha, kuma ma'abuta littafi za su sun kasance suna gaskata da wannan.
Duk wani wanda aka sauko da annabi littafi a cikin su, to yana da wannan tarihi, sun sani. Ma'abuta karatu a cikin su sun sani. Kamar yanzu misali in muna karatu, za ga ana kawo mana reference. To shi ma haka, ma'abuta ilimi sun sani, wanda ba su da ilimi su kuma je wajen masu sani domin ƙaro sani. Shi yasa ake kawo reference in an kawo magana. To shine, to sai ke cewa wa qad ja'atil qissa fi kulli marratin bi madaya lam tadhkur fi marratin ukhra. Kowace kissa tana zuwa a kowane marra da wata baiwa ta musamman da aka shi annabin, lam tuzkar fi marratin ukhra, baiwar da da ba a faɗa ba a baya. An lura, yanzu aka kawo topic, yanzu ba muna tunkarar nisfi sha'aban ba. To idan jawabin nisfi sha'aban, kamar mana da sai da bayani akan Sheikh Abdullahi na Gwandu ko, kaga ai ya ce a baya in mai son ya ji tarihi ya je wannan wani na daban muke faɗa, amma in ka je ta wanda muka yi bara za ka ji abin da anan ba shi za mu faɗa ba. To shi ma nan mai tafsiri yake cewa duk inda ka ji tarihin wani ba annabi ta zo, to tana zuwa ne bi mazaya, da wata baiwar kuma ta daban wadda me lam tuzkar, ba ambace ta ba, fi marratin ukhra, a wadda ta wuce. Duk inda ka ji sabon magana annabi tarihi, to za a zo da wani abu kuma na daban wanda da a baya ba a faɗa ba. In za a yi tarihin sa ne, to za a ɗauko littafin da ya taskace. Kamar yadda na ce, akwai littafin da za mu ɗauko mu duba waye Lutu ɗin nan, wanda shi kuma ya yi tarkizin gaba ɗaya kaco kaf ɗin abin da Ƙur'ani ya zo da kowace sura. To amma kaga babu wannan lokacin, karatunmu na tsuguna tashi ne kawai, mu miƙe mu tashi mu ruga mu tafi neman na tuwo. An lura? To shine yake cewa abin nan haka yake. Yawwa, ma zalat ala Muhammad wa ali Muhammad. Wala anna tikrar ɗin nan yud'a ila tahaddi ko ad'a ila tahaddi id yazharu ajaz al-arabi. Wannan maimaitawar jawo hankali ne wajen tahaddi, wanda ba wani ke cewa ƙalubale. In aka ce tahaddi, mai haƙa da mai tahaddi, ma'ana ƙalubale ne ake wa su Yahudu da abin da ya shafi abin nan, abin da ya shafi su Nasara. Ana musu ƙalubale ne duk inda aka kawo tarihi, ana musu ƙalubale ne, sun san da wannan ko ba su sani ba, su san mun sani, Qur'anin mu ya sani. An lura? Kamar haka. Sannan kuma in sun isa su ma irin wannan abin da ake kawa, su kawo a abin da suka ce sun yi imani da shi, suke jayayya da wannan ko su karyata. A gani ko? To ne tahaddi. Yace idh yadhharu ajadul arabi, yana bayyana gajiyawar Larabawa anil itiyani bi mithli akthari fa akthar, bi mithliha akthar fa akthar. Yace yana bayyana gajiyawar Larabawa cewa in sun ce annabi ƙaramin yaro ne, gabansa aka haife shi, yaushe ina ya je karatu, yaushe ne. To wannan tarihin da ake kawowa ƙalubale ne da Laraba. Idan da wanda ya san irin wannan da annabi yake kawowa, shi ma ya kawo. Idan kuma annabi ya faɗa, sun ga dai ba wata makaranta ya je ya karatu ba. An lura? Ba makaranta ya je ya karatu ba, kuma ba littafan da aka saukar ba a Maka aka saukar da su ba ne a ce da ya zo ya haddace a Taura, ya haddace Injila, ya haddace Zabura, Suhufi Ibrahim da duk littafai. Amma in ya zo ya miƙe yana magana, sai ya magana a cikin Suhufi Ibrahim, ya magana a Taura, ya magana a Injila, ya magana a Zabura, da duk wani abu da aka sauka wa annaba, kuma shi ba zuwa ya karanta ba. Sai su yi iri iri ce, kai, to wannan fa wa ya gaya masa wannan? To kaga dan nan za a zauna a ce to ashe kaga in haka ne mutumin nan yana da alaka da Allah din, tunda ai ba wanda ina ya je aka karanta masa wannan abun gaba ɗaya. To karewa ba ma annabi ba, kanansa Imam Ali ya ce inda za a zuba masa shayi a kofi, ya dan kishin gida akan matashi, kan ya shanye shayin wannan zai rubuce littattafan da Allah ya sauka a duniyar nan. A ba shi takarda, a zuba masa ɗan shayi a kofi, ya ɗan kishin gina da matashi da ɗan biro da takarda, kafin ya shanye wannan ɗan ruwan shayin na cikin ɗan kofi, zai rubuce kaco kaf ɗin littattafan da Allah ya saukar da su gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kaga wannan tahaddi ne ga Larabawa, in suna da malam irin wannan su ga mana. Kama a ce Najeriya ko yanzu lokacin da ya yake da suna ma Agwalagwa yake yunkurin cewa sai ya yaƙi Nijar, ya da sai ya zauna a kujerar nan ta ƙudura da irada ya wani jawabi, ya ka gani aka yi masa magana akan ita kanta ECOWAS ɗin ma.
Lura? Ga Jacob gaba ɗaya da sojojin da hidin a ce kai wannan mutum shi wa ya gaya ma wannan abin ma ne tukunna? Wanda ya sanar da Annabi Muhammad abin da ilimin da ake ganin ya girmi jikinsa, shine ya sanar da Malam Zakzaki ilimin da ya girmi jikin nasa. Kuma ku kuna ganin jikinku ya girmi jikinsa, amma ruhinsa da iliminsa ya girmi naku. An lura? To wannan shine tahaddi na Allah ta'ala da yake yi. In kuma mutum ya ce ƙarya ne abin da sai ya faɗa, to sai ya je ya duba littafin magabata ya ce eh wallahi haka ne ba. To shi wannan mutumin wani iri ne iri ne na ƙwarai. A gani iri ne na ƙwarai, Allah ya abinsa, ku zo ku bi kuma ku kware. In kuma kun yi ku bi, to shikenan haka za a je a yi ta kware. An lura? To daɗa wannan dai shine Allah ta'ala ya ce dalilin da yasa yake kawa kenan, domin ya zamo a bayyanar da gajiyawar Larabawa anil itiyani bi mithliha, a su kawo irin ta aksar fa aksar, sama da sama. Ma'ana an kawo wannan sai a ji wannan tafi wannan, in kawo wannan sai a ji ai wannan jawabin ma ya fi wancan. An lura? To shine to sai yake cewa ila gairi zalika, zuwa wani hakan ma. Faqala ya qaumi, annabi abin da ya shafi Shu'aib sai ce ya qaumi ibudullah warjul yawmal akhir, ya ku mutane na, ku bautawa Allah, ku tunkari lahira da al'amuranku. Shine warjul yawmal akhir, ma'ana ku ji tsoron Allah, ma'ana ku bauta Allah, ku nemi lahira. Ka gani ko a nan duniya kamar yanzu mutum yana da in mutum ya taso yana da yana masa nasiha ko yara a riƙe gaskiya, a je a nemi na kai ko a nemi rufin asirin duniya. An lura? To shi kuma cikin rufin asirin duniya, shi kuma nake neman rufin asirin lahira. Duniya kamar yadda mai hamsunan da nasan ya kawo mana ce ita ce mazara'a ta lahira. An lura? Duniya ita ce mazara'a ta lahira. Nan za ka yi shuka ka je lahira ka girba. To shine abin da Annabi Shu'aib ya zo ke kiran mutanensa akai cewa su bauta wa Allah madaukakin sarki, ma'ana su bi shi abin da ya ce, su bar abin da ya ce a bari, kuma su zamantana cewa masu kyautata kansu zato ga lahira. Wanda suke muna zaton su ga lahira su ne suke abin da sai ga dama. In ma ka ce da mutum ya haka, ya ce shi ya san lahira da man da ta yiwu, saboda haka zai tsaya ya ci duniyarsa bisa tsinke. An lura? To ba a son mutum ya zama haka. Warjul yawmal akhir, mutum ya kaunaci lahira. Duk abin da zaka yi ka ji kana kaunan ka haɗu da wannan abin a lahira ne. Mu'amala zaka yi da ɗan uwanka, kai masa abin da kake so ka haɗu da shi a lahira, ko me shi. To kaga wannan an gama. Kamar yadda nake cewa wata rana wani yake cewa da abokan zamansa mata, ya ce musu ku yi min abin da kuke so Allah ya muku, ni ma zan muku abin da nake so Allah ya mun. Ku yi min abin da kuke so ku tara a kabari, ni ma zan muku abin da nake so in tara a kabari na. Yaya? To kaga warje yawmal akhir an gama a nan gun ko? To haka yake, duk wanda kuke mu'amala da shi, kai min abin da kake so ka tara a kabari, ni ma zan ma abin da nake so in tara a kabari. Shikenan. Yanzu a harkar nan ka coka ba sai na kai ce mi wa Allah, shine warje yawmal akhir. Kai abin da kake so ka haɗu da sakamakon sa a kabari, shikenan. Ni ma in yi abin da nake so in haɗu da sakamakon sa a kabari. Ka bi wanda kake so ku haɗu da shi har a lahira, mazaunin ku ya zama ɗaya. Amma duk wanda yake jin kai anya wannan ba a nan ma kanta ba na so ko masauki ne haɗa mu da shi, balanta ne a lahira gaskiya. To sai ka maza ka gyara. An lura? Sai ka zaɓi wanda duniya da lahira ka da ku kasance tare da shi. Almar'u ma'aman yawwa. To ka gani ko? To sai yake ce mana abin nan al-atiyana bi mithli qaumi ibudillah yawwa wal yawm al-akhir kenan. Ai ifalu ma tarjuna bi sababihi thawabul akhirah. Kun ji tafsiri. Ku aikata abin da kuke sa ran kyakkyawan sakamako da shi a lahira. Wala ta'thaw, ay la tas'au, ta'thaw wala tas'au sa'ayi, sai ya zama kuma abin nan abin nan ta'thaw, kar ku yi sa'ayi, ma'ana rayuwar duniya. La ta'sa'u, kar ku yi ɗawainiyar duniya, kar ku yi zamantakewa ku ta nan duniya, fil ardi, a doron ƙasa, fi hali kaunikum, a matsayin ku na mufsidina fiha, kuna maɓannata a cikin ita duniya ɗin. Kar ku zama maɓannata a doron duniya. Duk abin da mutanen Annabi Lutu nan suke shine bandana da kuma abin da aka ƙara a kai. Yanzu su mutanen Annabi Lutu an kawo mana ai abubuwa kala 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 kala, amma ra'asu Ma'afiya ta su shine wannan luwaɗi ɗin da suke yi. An lura? Sai kuma tunda zaka ji ai ko fashi suka yi, in ma ƙwace suka yi a mutum, to su dukiyar da suka karɓa duk ba ita bace ba. Za a riƙe shi a yi luwaɗi da shi na kwana 3, wanda da kwana 3 kuma haramun ne wai a fi yanzu. In mutum ya kwaci ya saci mutum, to haramun ne ya ƙara bayan kwana 3 na yanzu ya haramta. Eh dai ya sake shi kuma in ya sa ya ƙara kamo shi kuma, to sai a ɗora sabo. Amma dai yanzu kuɗin sa ya ƙare, ya recharge kan nasa ya ƙare, sannan sai ya karɓi fansa a wajen sa na dirhami 3. Na su iya kidnappers ɗin da suke kenan, su yi luwaɗi da mutum, su ƙwace masa dukiya, sannan kuma su karɓi fansa ta dirhami 3. To yanzu shi in ya kwana 3 nan ana fasikanci da shi, to yanzu shi wancan kuɗinsa ya ƙare wanda ya kamo shi. In ya tsallaka to ya ci haram. Allahu akbar. Gani ko? In ya wuce nan ya ci haram, kuma suke kiyaye wannan haramcin. An lura? Saboda tsabar dana ya ce fa kadzabuhu. Da ya gama gaya masa kace duk ƙarya ce da Allah, ba wani nan, ba ta lahira, ba wani mutuwa a tashi, kawai an mutu shi kenan. Fa kadarhum rajafa shine alzalzalatu shadidatu, sai Allah ya jefo musu girgizar ƙasa. Arrajafatu shine alzalzalatu shadida, idza zulzilatil ardu zilzalaha, yawwa, wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. An lokacin da muka fasara wannan surar, ina ga an gaya mana yanda aka yi ko lokacin da aka katina wa dhukur idza zalzalatil ardu, lokacin da aka girgiza ƙasa, girgiza da ta dace da ita, ya zama duk an ruɗe ko ina bayan wafatin manzon Allah ne ba da ɗaya. An lura da aka sauka daga kan karantawa Amirul Mu'minin alaihi salatu, aka ƙi min Ali, sai Allah ya aiko girgizar ƙasa dan ya razana mutane. Aka kurazana, sauran mutane suna in sun ruga da gudu sai a gidan wani da wani, ma'ana can ne sabon markas. An lura? Su kuma kan je sun rugo markas tsohuwa, an to gidan mana turi. Su da an tafi gidan an ɗauka su ɗin ne daga ciki. A ai wannan girgiza ashe ta fi ƙarfin ma sun san ina ne mafaka. Da aka je gidan aka ce ina wani, aka ce ai yaran gidan Ali. A da sun gudu, an ce suna can tsohon markas. Ashe dama wannan sabuwar da aka yi ta fitina ce. To shikenan, da suka rugo garin Maka da duniya gaba ɗaya tana tangal tangal, in mutum ma yana taka kamar faɗawa zai rami, ƙasa tana girgiza, aka tantangalo kamar sun sha giya, suka zo gidan Imam Ali salamullahi alaihi. To shine lokacin da suka zo a rikice, ya ce musu ya akai shi inda yake da istiqrari, an lura, su inda yake daram da kau lalau, amma Allah ya girgiza mutane ya ba su tsoron su wajen Amirul Mu'minin. Suka ce ka fito ba lafiya, ga yanda gari yake. Imam Ali yana zuwa shine sai haka sai da ke ce me ya same ki ne? Sai aka ta tsaya cak. Shine wa qala al insanu malaha. Ya taba ta ce me ya same ki? Ya haka kaza haka muka rige, ai ba ke aka yi amani aka yi wa, ai na fi ki sanin jiya an sauka daga shoulder din, ki ba su kawai. Sannan sai ta dawo. An lura, mutum ya je ya duba tafsiri, amma na ayan annabi, ba tafsirin wasu irin mutane ba na daban, za a gane wane ne insanu din wannan. Wa qala al insanu malaha. Sannan sai ta fitar da abin da yake faruwa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza a guri kaza fa annabi ya ce kai ne, guri kaza ya ce kai ne, guri ya ce duk ki ƙyale su, ni ma haka ya ce in ba su ba in ƙyale su. Yanzu inda Ali ya batta ya yanda aka yi dufa da haka za a yi iya gidan nan nasa da 'ya'yansa da ciki, da yanzu sai su ne kaɗai, ko ba ku lura ba? To shine wannan dalilin da ya to shine ce su ma wa'ancan da zai karyata, sai aka ce fa akadharhum rajafatu, sai girgizar ƙasa ta kama su, ka gani ko, ashadida mai tsanani irin ne wannan da aka yi a Makka da Madina. Fa azbahu fi darihim jathimina, kowa suka wayi gari cikin gidan su mayyitina saqitina ala wujuhim, duk sun mutu kuma kowa ya kifa da fuska. Mumini ana cewa ya kwanta dama ko, to su sun kwanta ciki, kowa ya yi da ciki, sun kifa gaba ɗaya gari guda. Allah ya masa haka. An lura? Sai ya ce wadhkur adan aidan, har da ka tuna adawa. Ta misali ne yake ta ga mana qaumu hudin, su ne mutanen annabi Hudu. Wa samuda, ka tuna har wala yau samudawa. Qaumu salihin, su ne mutanen annabi Salihu. Wa qad tabayyana ay zahara lakum ayyuhal kuffaru, ya ko kafirai, ai ya bayyana muku min masakinihim, Abin da ya faru a mazaunan su ko ba an gaya mana ba? Kazzaba Samudu bi tagwa idin ba sa ashqa fa qala lahum rasulullahi naqata la suqiya fa kadzabu fa qarwa. Me aka yi musu? Fa dam kai daga jin damdaman na aika ka san ba kyau ba daɗi ko? Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, ya level da ƙasa ya ce fasawaha. Kamar fa Kano ba a ce ka zo ka da Kano fili fetal, ba gun da ya fi wani guri fili yadda ka san irin an fuloti, an yi ciko, an yi masa lama ake cewa ko an yi lama, sannan an zo an yi DVD. Akwai wani dibi-dibi wajen neman tudu da kwari a wajen? Babu. Ta haka Allah ya fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Allah ya yi dandame su din gaba ɗaya, su ne duwatsu da ƙasa da burji da waye alaihim, a gani ko, bi dhanbihim, saboda dalilin zunubin da suka yi na saba annabi. Fasawa ya daidaice ƙasar, yanzu a sake sabon ɗora gini kuma daɗa, ko ba ku lura ba? To irinsa ne ya ce to su Laraba su tuna, ai sun san waɗannan abubuwa. Wannan fa yana faɗa ne su ma za a yi masa haka in suka ja da annabi Muhammadu, domin wa'ancan duk da aka yi wannan abin saboda su duk yaran annabi Muhammadu ne. An lura? Ila ne ya ce kai kafa kai sabo kamar ya sabo. Akwai annabin da zai yadda ka ce masa ubangidan annabi Muhammadu? Akwai shi? A ko ubangidan Ali ba su yadda ka ce masa ba, ko ubangidan Ali ba za su yadda ka ce masa ba, balanta je ka ce wani annabi ubangidan annabi Muhammadu. Wai ina, ba zai yadda ba. Amma ka ce masa yaron annabi, zai ce na gode, ya sara maka, ashe ka san ni, ko ba ka lura ba? To shi ne. To saboda haka ya ce mana mutuna da su, su ma, ko in ce ya ce da Larabawa wancan da su ake, amma mu ma har da mu din a yanzu, duk wani mai gagara cewa zai zo ya yaƙi muminai, to ya tuntuno da irin wayannan abubuwan, ko kamar da ce tuna da Abacha, tuna da Buhari, ko tuna da Obasanjo, tuna da Jonathan, tuna da Kanjamona na farko, ko dan itaciya in ji sai ko ire-iren wayannan abubuwan da kawai a banza Allah ya ɗauki mataki a kansu haka kawai, kowanne ya haɗu da intikami wani iri. An lura? To shi kenan, wannan aya ce, darasi ne ga wanda ya ga dama ya amfanar da shi. Allah ta'ala ka sa mu amfana da wannan darasi da muke ji. Min masakinihim, daga gidaddajin su, ma'ana bigiran da suke jinne, allati tamurruna alaiha, wadda kuke wucewa ta ita. Jiya na yi mana maganan Bormi ko? Idan aka je Bormi ɗin nan, za ga har yanzu akwai alamomi na yaƙin da aka yi. Ko kwanaki da muka je ake gwada mana wani waje cewa akwai gun da aka buɗe aka ga wata mata da goyonta, to da Turawa suka shahadantar da su a Bormi, da goyon ɗa a bayanta, Turawa suka shahadantar da su. Sun yi ɓanna a wajen nan, dan abin da aka yi a Bormi ɗin nan ya fi na Gyalle su. Illa iyaka kayan aikin ne, shi ma akwai amsal sun zo da rocket rocket tun da can suna harbawa wurin, musamman gun da shi inda Sidi Attahir ɗin yake, kuma yayi irin na sai Zakzaki babban gumba nan inda yake a nan, nan ne nan kabarinsa. Aka yi aka yi ja mu ma ba mu matsa kawai mu je ina yadda ya ga malam Zakzaki yayi a Gyalle su ɗin nan, to haka Sidi Attahir yayi. To kaga ala in an zagaya duk ko ina wannan inda aka yi wannan abubuwan yana nan. Haka nan abin da ya shafi yankin Sokoto, akwai Tsagel, akwai Kwatarkwashi, akwai abin nan Ilosa ne, wane ne, ya kukuna kala kala da aka yi da bakin Kuwara. Idan kuwa je daidai inda aka yada zango, wata za a tsallaka kudu, aka je bakin ruwan Kwara ɗin nan, sai zamo ruwan ba zai tsallaku ba. Sha Abdullahi ya karɓi wani dan wani lokaci ya shiga halwa. Malam Turin Dan Fodiyo kenan. Da ya shiga halwa sai ya fito, ya ce to insha Allah ku zo mu tafi. Mu tafi ina? Ku zo mu tafi. Mu tafi ina? Ce yana wa yana wasu zo. Aka bi shi a baya da dawakai da na ƙasa, aka tsallaka ruwa, bai wuce iya nan ba. Doki yana kwacal kwacal kwacal, aka tsallaka Kwara ba. Kilo ne dan bidan in ya je ce ka amana kwara ƙarya a gunnan. An lura? Ka san dan bidan shi bai imani da irin wannan ayoyin da ake faɗa. Ta haka aka je ka duba tarihin Shehu Dan Fodiyo, ga malamin jija wajen yankin suke a zanne, ya san me ake nufi da kogin Kwara ɗin nan, Kuwara da sauransu. Nan suka tsallaka kuma da dawakai, ba da jirgin ruwa ba. Lokacin da muke karatu, wani Akwai malamin mu wanda muke karatu da shi yake mana tafsiri, yace sai yake ɗaya kalle ne, yace kuna da aiki a cikin ku, kuna da malamin ku a almajiransa an samu wanda za su yi irin waɗannan abin yanzu. Kun lura? Kaga almajirin Shehu Dan Bodo ne. Muna karanta daman tarihin Shehu Abdullahi na Gwandu, sai aka zo nan wajen tsallaka wancan tafkin na ruwa, sai ce Shehu Abdullahi ya ce a ɗan jira. Dama haka yake, in dai an shiga halwa to wani fatahi za a yi, wani buɗi za a yi. Ya ɗan shiga halwa na ya gaya mun adadin kwanakin da Shehu Abdullahi ana bakin ruwa zaune. Da ya fito sai ce insha Allah ya samo izini daga wa? Daga wa? Wane ne mai wannan zamanin? Waye mai zamanin nan? An gama. Lura da saboda haka Shehu Abdullahi fito ya jagorance su su kawo. In mutum ya ce wannan magana da Uzair ba da ma sai yake yi, ni fa ban yarda da ita. Ta faso ko ta samu 'ya'yan Shehu Dan Bodo na haƙiƙa. Akwai littattafai na tarihi har yanzu zaka yi tarihin tsallaka wannan ruwan da aka yi a lokacin Shehu Abdullahi na Gwandu, kuma ba Dan Fodiyon bane ba, malam turinsa ne ya ce ku zo mu tafi, kuma aka tafi aka tsallaka ruwan da amincin Allah ta'ala. Kai, Allahumma salli ala Muhammad, Allah mun gode ma. To shine sai yake ce mana to duk irin waɗannan abubuwan akwai su a tarihin ana bibi Larabawa wannan da ake faɗa. In mu ya mana tsufa, in mun da nan ƙasar mu duk gashi nan da makabartu da zaka je na shahidan lokacin Shehu Dan Fodiyo a tono. Wani lokacin sai ga mutum ko gashi nan lafiya lau, ba abin da ya same, an samu masan tarihi sai a ce ai nan an taɓa yin yaƙi an binne shahidai lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo salamun alai. Shikenan, haka ne ma salamun alai din. Akwai abin da ya shafi wajen ɗagal ɗin can, ita ma akwai inda kwanaki ma wani ɗan uwa mutumin Sokoto sun kai ziyara da su Sidi ne, sai yake cewa ga mun zo, ina ga kamar ɗagal ne, ya ce mun yawwa mun zo ziyara kabarin matan Shehu Dan Fodiyo guda biyu wa'inda suka roƙi Shehu Dan Fodiyo ya yi musu addu'a saboda daɗin zama haɗin kai. Ta ce suka ce ya musu addu'a dan Allah duk da ɗaya za ta mutu ita ma ɗaya ta mutu. Ba ɗaya ba ta so ɗaya ta bata a duniya. Ka Shehu Dan Fodiyo ya more da mata saboda tsaba haɗin kai. Mace fa abokiyar zama da abokiyar zama, amma saboda haɗuwar kai da ɗasuwa da soyayyar juna, Shehu Usman Dan Fodiyo suka roƙe su yayi musu addu'a ranar mutuwarsu ta zama rana ɗaya, kuma hakan aka yi. Mutuwar ta zama rana ɗaya, yana nan kabarin nasa a ɗagal matan Shehu Dan Fodiyo su biyu a jere. To duk wannan kaga duk alami ne ake kawo na cewa ka bi Allah. In kana yi da Allah yana yi da kai, in kuma yana yi da kai to mumune za su yi da kai. Ya za a gane an taɓa yi a baya? Eh, gashi shi Dan Fodiyo da sauransu da maza da mata, kuma in za a yi koyi duk muna da abin koyi a ciki, ka gani ko? To shine sai yake cewa annahum allati tamurruna alaiha, wadda kuke wucewa ta wajen in za ku yi tafiye tafiye, fi asfarikum, a yayin tafiye tafiyen ku, annahum uhliku, za ku ga an halakar da su, wa uzzibu, an azabtar da su, lima tashahaduna min athari. Ya za a ku gane haka? Lima tashahaduna min al-athar, saboda abin da kuke gani na alamu, nan ba nan ba nan ba. Ko in ka je garuruwa za ka gani. An ba mu labari ko tun a gida ake gaya mana, duk inda ka je wani daji ka kukoki da yawa, to nan gari ne a lokacin Shehu Dan Fodiyo. Duk inda ka je wani daji ka gan shi daji ne amma akwai yawan kukoki, to lokacin Dan Fodiyo gari ne. Haka aka gaya mana. Duk inda ka je a gida a lokacin ake ba mu tarihin yadda abubuwa suke faruwa, to ne duk inda ka je ka ga kukoki, to wannan garin Dan Fodiyo ne. Za ga wani garin ma keken gari da wani wannan gari, in ka ga kuka a gari, kuka rutututututu wurare sai gan shi, amma wanda ba kowa a gani ko ita Bormi ɗin nan in ka je za ga garin ai yana da yawan dajin, yana da yawan kukoki. To haka yake, duk inda su Shehu suka zauna wajen akwai kukoki da yawa, a gani ko? To shine. To saboda haka wannan kaga ana kawo mana ne don mu ɗauki darasi, mu ma mu zama na Allah in muna so Allah ya zama namu. Allah sai ka fara zama na Allah. Kaga idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an, amma zai ce falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kaga wannan shine ka'ida ta Allah ta'ala. To yake cewa da ya za ku ga abin da ya shafi lima tashahadu min athari diyarihim, abin da kuke na alamun gidaddajin su, al-kharibatu, wadda ta rurguje, wa abin nan wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ne ya ƙawata musu aikin da suka yi cewa su ne akan gaskiya.
Ba gudu ba ja baya, bayan da za a su amsa kiran Annabi Shu'aibu, bayan da za a su amsa kiran Annabi Lutu, bayan da za a su amsa kiran Annabi Ibrahim. In yanzu ne wa'anda aka yaƙa su ma garuruwan suka rushe. Shedan ne ya ƙawata musu aiki, suka ƙi bin Ɗan Fodiyo, suka ce ɗan Fulani ne mai kiwon shanu, shanu sun ƙare, ya dawo wa'azi. Haka suka rinka cewa da shi Ɗan Fodiyo. An lura a kamar su sai da ake ce musu wa ɗan boko biro ya kare, ya ɗau alƙalami ya zauna. An lura, wai ɗan boko biro ya kare. An lura, ka san in biro ya kare wa ɗan boko ya sai kama kama ko? To haka irin yadda ake cewa sai Ɗan Fodiyo shanu ya ƙare. To su sai Zakzaki su ma yan boko ne, biro ne ya kare ko ya ƙare, yanzu kuma an dawo wai wa'azi. Ka taɓa ganin mai wa'azi da turanci? Yawwa, wai turanci, wai turanci ma matsala ne a wajen an lura. To Allah ta'ala ya raba mu da ɗimuwa. To shine yake cewa diyarahum al-khariba wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum bi anna abin nan bi arra hasana. Suna mugun aiki sai gan shi a matsayin hasana ne. Fasaddahum minhum mana'ahum ash-shaytanu anis sabili, shine fasaddahum anis sabili. Da hasana da sabili ɗin nan na so mu buɗa ta, amma za mu jira akwai inda za mu ci karo da ita, sai mu ga waye wa a hasana wa as-sabili ɗin nan ne tukunna. An lura inda Allah ta'ala ke cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To subul ɗin nan bari mu bari sai mun je kan aya tana gaba, mun je kanta sai mu yi magana sosai. Yake ce mana dariqul haqqi kenan, shine sabil, dariqul haqq, tabarkin haqq wa haqq. Wa kanu mustabasirina, kuma su fa mustabasirina ne a istilahi na mazhabin mu ya mazhabin Ahlul Bait. In kaji an ce wani mustabasiri ne, yayi istibsari, ma'ana ya gane tabarkin, ma'ana ya san Imam Ali ne wasiyin Annabi. To su wannan mutane an ce mana sun ƙi su ba Annabi Shu'aibu, amma kuma su ɗin wa kanu mustabasirina. Ina yan commercial? Mustabasirina ne, amma sun ƙi bin Ibrahim Zakzaki. Ila ne ce nan wani abu aka shigo da shi daban. Eh, Allah ne ya shigo da shi, ba ni. Allah Allah ne. Wa kanu mustabasirina, mutanen wannan da suka jayayya da Shu'aibu, wakilin shi kenan na zamanin, ko ba ku lura ba? A wancan zamanin din suka yi jayayya da shi sai ibi, kuma duk da su mustabasiri ne. Wa kanu mustabasirina ay mutamakkinin minan nazari, lakinnahum lam yanzuru fa uhliku. Suna da dama su tantance, ma'ana suna gane daidai da ba daidai ba, amma hasada ta sa suka ƙi bin daidai din. Jama'a, duk abin da malam zai ke yan commercial sun san cewa tabarkin mazhabin Ahlul Bait ne. Mustabsirina ne, ba abin da ba su sani ba a abin da ake na Shi'a. Menene ya hana su bi? Ita ce kawai lam yanzuru fa uhliku. Ba su yi nazari ba, su tantance ba, su tsaya sun bi ba, fa uhliku, aka halakar da su, aka halakar da su, aka halakar da su, aka halakar da su, aka halakar da su. Tun ɗan Allah ta'ala ya ce ga daidai, in wanda bai bi daidai ɗin da bai sunansa halakagge. Ka gani? Kuma ya ce mana yana bayyana da abu ne da ya halika man halaka an bayyana, wa ya haya man hayya an bayyana tin. Dan haka ne kowa iya nan da aka yi li ya halika man halaka an bayyana tin, wa ya haya man hayya an bayyana tin. Muna so ne wanda ya bi malam Zakzaki ya bi shi da hujja, wanda ya ƙi shi ya ƙi shi da hujja, shi ma ya sani. Ba wai kawai aka kawai kara zubanci Allah yake ba a harkancen nan. Li halika man halaka an bayyana, wa ya haya man hayya an bayyana tin. Ustaz Lila ba wani nagarta ta sayar da bai kawo ba. In yana maganar manaƙib na sayar da ya sani, sai ce to shi me hana ya bi shi yadda shi malamin sa ne? Because shi bai yadda sai da ya fi shi karatu ba. Kuma ka na tare da shi ba ma su yadda ma sai da yana da karatu ba. Kawai kawai ba an yi wannan fim din ba da aka yi a mushan rediyo, ina ce masa mushan ko wani shiri da aka rinka da wasu 'yan CIA lokacin bayan waƙiya ko har suke wai har wani mai tsamin baki yake ce shi Ibrahim Jaddacin daman ba shi ne farkon wanda ya fara zuwa Iran ba. To akwai su shak ya faɗi sunaye, ba zan faɗi suna ba ne, shi ne ya faɗa. An koma akwai waƙa da na yi Abin nan wanda muke cewa Shi'a ko DSS, ko akwai waƙa mai suna Shi'a ko DSS. To mutum ya duba dan zaka ji da bayanan da komai. An lura inda sun kawo hari, amma ba su ji daɗin mai da martanin ba. Su ma sun faɗa ba su ji daɗi ba martanin da aka mai musu. To shi kenan, dan haka kuma Allah ya mu inda ka taɓa sai a ai ma kawo ma hari, sai ka ce kai an yi rashin imani. Ko haka suke cewa ba mu da baki ne ba, amma ya ce ba mu da. An lura. To shine, to saboda haka suka yi ta surutai a gidajen rediyo, a bishan rediyon ɗin, mushan rediyo ɗin nan. An yaƙi harka da shi owa wannan mushan rediyo ɗin da aka yi yana da tushe ne, ina jin Abuja suna da branch jiha jiha, musamman da Katsina. To wannan mushan rediyon ɗin an yi amfani da shi wajen yaƙa harka da kuma free free radio ko free down radio ko yanzu ba free down ne, yanzu ya yi kas. An yaƙi harka da shi, amma fa shi ma mun jefe shi da addu'o'i. A free down, ai tun muka je a daina ce freedom, free down. To duk ire-iren waɗannan abubuwan kaga yanzu mutane masu tabasiri ne, sun gani da idan su, amma suka zo suka yi saka bawan Allah nan a gaba, an kashe masa 'ya'ya, an rusa masa gida, an jikkata shi bayan da yake suna da yaƙini raunin da suka sa aka yi masa ba zai tashi ba, amma Allah ya tashe shi yanzu. Yanzu sun zama masu tabasiri na cewa Allah yana yi da shi, ko ba su zama ba? Kaga sun zama. To kaga in ba su bi ba, sunansu ba Uzair ba da masu ya faɗa ba. Allah malam ne ga yana da ne faɗa. To dada wannan ina jin shine kaman ƙarshen ayar da muka yi da zango yau, wa kanu mustabsirina. To haka ne zaka an ce wannan ya istibsari. To kun ji fa akwai mustabsirai ma kafin ku wa'anda suka zama bunsura, kuma su ma hakan ne. Mustabsiri idan ya iya yi abin da ya kamata sai ya zama bunsuru, ba abin da ya girba a cikin istibsarin sa sai harkar bunsuru. Kuma za ga mata haka suke yanzu ai ko sun zama bunsura kawai. Eh dai da an gama ce kawai zo mu je mi kaza, zo mu je in yi kaza da ke, ke baki gane ba, ke baki waye ba. Mustabsiri ya kowa bunsuru saboda hasada, an lura. To shine kuma sai da yake cewa duk abin da Ahlul Baiti suka zo da shi a yimma ka rasa abin da zaka ɗauka sai harkar bunsuru, ka ce da dama kai ɗan iska ne. Yawwa, to mustabsiri na inda suka lalace to sun bi bunsuru sharri, an lura. To Allah ya raba mu da a lalacewar mustabsirin. To ma zara ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad Allah ala Muhammad wa ali Muhammad.